Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, kamar kullum nake cewa barkanmu da warhaka. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tafe ne da magana akan mace idan tana son ka. Duk macen da take son ka so na gaskiya, ba wai don abin hannunka ba, za ta yi waɗannan abubuwa da zan lissafo. Abin da yasa na kawo wannan bidiyon saboda maza ba sa appreciating mata yanzu. Wani namijin baya gane matan shi na mugun son shi. Sai bayan ta mutu, sai bayan ta mutu za ka ga idan ƙila ya duba ya dinga aure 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 bai samu kamanta ba, sannan zai appreciating ɗinta bayan ta mutu. Wanda abin da ya kamata ya yi tana raye ne ta ji daɗi, ta ƙara ƙaimi da sauransu. Abu na farko da mace za ta yi, abubuwa guda bakwai za ni faɗa da mace za ta yi, macen da take matuƙar son ka za ta yi maka wannan. Za ta so ka, za ta so danginka, za ta so shiga danginka. Ba za ta dinga ɓoye kanta ba. Duk macen da kake tare da ita, ko a soyayya ne a waje, bata damu da ta san su waye danginka ba, ba macen aure ba ne. Idan kuma kana tare da ita, to tana nuna maka kai kaɗai ne fa ta aura. Irin wannan maganar da Hausawa suke cewa kai kaɗai ta aura, bata auri danginka ba, ba wai ana nufin ki auri dangin shi ba ne ke kuma. Ya kamata mace na son miji ta so dangin shi. Za ta so danginka, ta so haɗuwa da danginka. Duk inda ta san za ta haɗu da danginka tana murna ta je wurin. Duk inda ta san za ta haɗu da danginka tana murna ta je wurin. Haka duk inda za ta haɗu da abokanan arzikinka za ta so ta je wurin, ba wai ta dinga ɓoye kanta ba. Abu na biyu shine za ta iya sadaukar da kowane iri abu ne domin farin cikinka. Za ta iya sadaukar da ko menene don ta sa ka farin ciki. Idan na ce za ta iya sadaukar da ko ma menene don ta sa ka farin ciki, ma'ana tana mugun gudun ɓacin ranka. Abin da ta tsana na ƙarshe a rayuwanta shine ɓacin ranka. Abin da ta tsana a rayuwanta, abu na farko da ta tsana a rayuwanta shine ɓacin ranka. So za ta yi komai don ta saka farin ciki. Za ta iya sadaukar da dangantakanta ma da 'yan uwanta domin farin cikinka. Don ka nuna mata ba ka son yawan fita da sauransu, za ta haƙura ta zauna a gida. Kaga wannan babban sadaukarwa ne. Sai mace da take maka ƙololuwan so za ta iya yin wannan. Abu na uku shine za ta dinga kula da 'yan uwa da danginka. Bayan son haɗuwa da su da take yi, za ta dinga kula da su, damuwansu zai zama damuwanta. Kuma duk wani